Talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari ya Waye. Muna fatan dai ana biye da mu. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako kenan. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake, barkamu da dawowa masu kallon mu ta cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda a yau shirin ya samu bakoncin Dr. Babaji Babangida, wanda ke kuma malamin jami'a ne kuma mai fashin baki da shari'a kan al'amuran da kullum. Dakta, mana maka barka da
Barka da warhaka, Malam Fata. Malam Fatima, barka da asuba.
To a yau shirin namu zai waiwaya ne kan batun maganan karyewan, wato a karyewan shi wato naira, ma'ana darajar naira, faduwarsa da kuma tashin dala da ake samu da kuma hauhawan farashin kayayyaki, musamman a Najeriya. Idan muka dubi wato zuwa lokaci kusan a shekara 5 ɗin nan, Najeriya ta yi ta fama da wasu ababe wanda a yanzu idan ka shiga kasuwan bayan fage ana sai da dala kusan 700 da 'yan kai, wanda kuma za a ga a yanzu ya darajar naira yake, ta ina darajar naira yake faɗuwa, musamman ma yanzu da muka ɗauki misali da wato ƙasar Ghana, wanda su ma sun samu wannan matsalar, wanda a watan Agustan da ya gabata gwamnatin Ghana din ta kafa kwamitin gaggawa na tsarin wato kundi na PMC domin yin nazari kuma ya kawo ƙarshen matsalar tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta, tare da kawo matakan da za su daƙile faɗuwar darajar kuɗin ƙasar ƙarƙashin jagorancin gwamnan bankin shi na Ghana. Idan ka dubi batun maganan kuɗaɗe yanzu, idan aka ce misali an samu faɗuwar darajar naira a kasuwannin duniya, musamman ma misali aka baka ce to a karya darajar naira din sannan kuma tashi, ya kake kallon Najeriya yanzu? Kaga kenan idan misali yanzu aka samu karyar darajar naira a nan Najeriya, kenan dala za ta iya tashi, za ta iya goron za ta tafi kusan 1,000 da wani abu, dala din kenan za ta tafiya 1,000 da wasu yan kai. Idan ka dubi wannan al'amari a nan Najeriya, musamman ma rikicin da ita Ghana ta shiga da batun matsalan wato kudinta na CD da dai makamantansu, ya kake kallon al'amarin?
Wato faduwar darajar naira a Najeriya ya samu asali ne tun daga wato shigowar wannan gwamnatin mai ci yanzu. Tun a karanta na farko ta fara samun shi wannan matsala na faduwar naira. Da farko wato yana kwam gaba kwam baya, sai wani lokaci dan tashi da naira kamar 'yan ƙananan kuɗi dai haka, daga naira 180 dai wannan gwamnatin ta tarar, har ya zamanto 200, 220, haka ya riƙa haurawa. Da ya kai 300 aka fara cece kuce, gwamnatin ta fara ɗan dabaru yadda za a yi a dawo da shi. Ya ɗan tsaya a nan, ya ɗan tsaya a 300 nan, ya ɗan ɗau lokaci sosai, kusan shekara ɗaya da wani abu. Daga nan kuma ya ƙara haurawa har 400 da wani abu. Lokacin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tafi a hutun duba lafiyar shi a Turai, mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya karɓi ragaman mulki wadda aka danƙa mar wuƙa da nama, da ba a sake bashi irin wannan ba har yau. Ya yi ɗauki matakai sosai wadda suka taimaka wajen farfaɗo da ita naira. Ta faɗo sosai, ta wato ta tashi sosai, dole ta ɗanyi ƙasa. To wannan matakai an yi amfani da su cikin na gaggawa wadda kuma sun amfana a wannan lokacin. An yi tsammani za a ci gaba da ɗaukar irin waɗannan matakan, sai ya zamanto ita wannan gwamnatin bata aminta da irin waɗannan matakan ba. A dalilin haka sai ya zamanto ta riƙa ɗaukar matakai na wato daidai, wato dawo da kaifin da darajar naira ɗin, wadda ba su kai ga cimma buri ba. An ɗauki matakai kala-kala, sun kai kala biyar zuwa yanzu, na tsarin daga Central Bank har zuwa ita ma'aikatar kuɗi, amma har yau ba a iya cimma burin abin da ake so ba. Kullum dai sai ƙara haurawa take. Kamar yadda kai magana yanzu, ta kai a kasuwar bakar kasuwa ta kai har 700 da ɗoriya. To haka abin yake. Amma babban abin da muke dubawa ko kuma masana suke dubawa, masu sharhi akan ta harkar tattalin arziki, kullum suna magana ne akan cewa tilas sai an komo irin hanyoyi na da da ake bi wajen daidaita ta da kyautata ta da aminta ta. Idan har za a riƙa bin waɗannan hanyoyin da ake bi yanzu, duk da gashi nan dai an bi hanyoyi wajen guda biyar, ba za a kai ga gaci ba. To amma su wannan gwamnati abin da suke faɗa kullum shine cewa waɗannan hanyoyin da ake bi na baya hanyoyi ne gurɓatattu, wadda ana yin su ne ba bisa wato daidaito ba kuma da bin tsarin tattalin arziki.
Ba bisa ƙa'ida ba.
Suna gani cewa yin hakan kamar akwai wato sabawa da kuma rashin bin ka'ida. To wasu kuma suna ganin cewa in dai har za a iya farfado da ita, a kau da ido da rashin bin ka'idar, kamar yadda wasu gwamnatocin baya suka riƙa yi, suka riƙa karya ka'idojin, amma kuma ita naira ta riƙa samun daraja.
Na'am.
To ƙarshe dai ba wanda yake wahala sai shi talaka. Ita gwamnati kullum tana wato saisaita al'amuranta, suna tafiya mata yadda ya kamata. Ƙarshe dai wahalar akan talaka take karewa, saboda shi ke jawo wato hauhawar farashin kayayyaki da tsadar rayuwa a ƙasa.
Farashin kaya.
To wannan shine dai abin da muka sani, muka fara gane cewa ita wato tashin nairar, wato tashin dala ɗin da faɗuwar naira yana cutar da ƙasa nesa ba kusa ba.
To amma zan so a ce masu kallo sun ƙara ka ƙara yi musu bayani dangane da faɗuwar darajar naira, ya ake samun wannan? Misali a ce yau kuɗin ƙasan ku ta ya faɗi ko kuma darajar sa ya kare, ya hakan yake faruwa?
E, babban umul abaisin dai wadda shine sun kai suna da yawa, amma babban umul abaisin da aka sani shine zamanto ba ku da abubuwa da kuke sarrafawa wadda za ku ɗauka ku je ku kai ku saida a wasu ƙasashe. Zamanto ku sai dai kawai kullum hamburin hayan ku ta ci, sai dai ku riƙa siyowa kullum kuna kawowa ƙasar ku. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da isa ai wannan gwamnatin ta sa wani abu da ya zamanto hayo yana wa 'yan ƙasa raɗaɗi, shine na doɗe bodoji ɗin nan. Yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake gani zai dasashe kaifin faɗuwar naira ɗin, amma shi ma bai haifar da wani wata natija ba.
Na'am.
To wannan idan ka duba shi shi kaɗai cikin kashi 100 ya fi kashi 50 wajen wato faɗo da darajar naira.
Wannan kulle boda da aka yi.
Wannan shi wato ainihin rashin samun fitar da kayayyaki.
Yana da alaƙa dai da kulle boda.
Yawwa, to ana in dai har kuka zamanto ba wai kawai ku consumers ba ne, wato kuna production kuma kuna fitarwa, to yana taimakawa sosai wajen dawo da tattalin arziki.
Kuna fitarwa.
Amma akwai wasu ƙananan abubuwa masu yawa wadda suka haɗu suka zama su ne suka kawo wannan. Ɗaya daga ciki wanda shi ma dole a ƙara fito da shi fili mutane su gane saboda illa shi, shine wannan rancen kuɗi da ake yi. Shi wannan rancen kuɗi wato babban ba ciwo bashi da ƙasa take yi, wadda wannan gwamnatin ta yi ciwo bashi manya-manya zuwa yanzu wajen su bakwai, kuma akwai wani wanda ana gani shine na ƙarshe wanda majalisa ita ma ta amince da shi, shi ma za a kuma karɓowa.
Ciwo bashi kenan.
Shi babban abin da yake kawowa shine dokokin da suke biyo shi bashin.
Na'am, ƙa'idodin da ake ta sa.
To dokokin ka'idojin da suke tahowa sai zamanto so da yawa ba sa wa ƙasashen da suka karɓi bashin wato daɗi. Sai ya zamanto idan aka bi su ka'in da na'in so da yawa suna taimakawa wajen zaizayarwa ita ma wato darajar naira ɗin da shi kuɗin local currency ɗin na gida ya ƙara lalacewa.
Na'am.
Sannan kuma akwai wato sharp practices da ake yi, shi ma kullum yana daɗa taimakawa wajen wato lalatawa, kamar masu masana'antu da ake ba su nairar dala ɗin su je su shigo da kaya, amma ba sa shigowa da shi, sai su mai da ita su juya ta kawai su ci riba su saka kuɗin a aljihunsu. Da irin waɗannan akwai su da yawa. Akwai kuma rashin zaizayewa ainihin shi wato kuɗaɗenmu na ƙasashen waje. Ba mu da kuɗi a ƙasashen waje, foreign reserve ɗinmu shi ma yana taimakawa. Akwai su da yawa abubuwan da suke sa ita naira ta riƙa zaizayewa tana lalacewa. Amma na faɗa ma cikin kashi 100 kashi 50 shine wannan rashin wato mu zamanto kullum mu sai dai a kawo mana kayayyaki mu ta saya. To shi ma shi wato yana da kaso mai girma a cikin lalacewar darajar naira.
Abin da ya faru da ƙasar Ghana na karyewan shi wannan kuɗi da suke kiransa CD, wanda an ce idan ka ga wato gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, kai kuma ka shafa naka ruwa. Wanda idan hakan ya faru a Najeriya, wani irin hali kuma kake ganin za a musamman hauhawan farashin kayayyaki?
Wato masana tattalin arziki a ƙasar nan sun ta cece kuce dangane da irin wannan mataki da Ghana suka ɗauka. Amma Allah ya sa dai Najeriya ba ta kuskura ta doshi ɗaukar wannan matakin ba. Shi wannan matakin shine na wato karya ita naira na wani lokaci Domin a samu damar farfado da ita.
Na'am.
Ƙasashe da yawa sun yi, ba su ci nasara ba. Ganan abin ya same ta bagatatan. Yanzu ta zamanto a cikin ƙasar Ghana tun watan 6 aka hana amfani da wani kuɗi ma gaba ɗaya na wata ƙasa. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ka ga dala ta yi yawa 'yan kwanakin nan a Najeriya, saboda yawancin dalolin Ghana an gangaro da, saboda yanzu Ghana ba za a yi amfani da dala officially kamar yadda aka saba yi da ba.
A Najeriya.
Babu wani kuɗi ko pound sterling ko Deutsche Mark ko euro ko dollar ɗin, duka Ghana ta dakatar da shi. Wannan kuma ba zai rasa nasaba da shi wannan hali da suka shiga, kuma wannan matakin da suka ɗauka, wanda Najeriya na ɗaya cikin matakan da aka riƙa wato neman ta ɗauka na devaluing naira ɗin, wato a karya nairar abu, shi ma wani mataki ne wanda wasu suna cin nasara idan aka ɗauke shi.
Na'am.
To amma ɗaukar shi ɗin gaskiya a wannan lokacin a Najeriya, ƙasa irin Najeriya, zai kawo ba zai haifar da ɗa mai ido ba, saboda ita ƙasar, wato ba ma ita gwamnatin kanta ba, hatta su 'yan ƙasan suna ɗaya daga cikin masu taimakawa wajen lalacewar ita dalar.
Ta ina?
Misali, yanzu takalmin nan naka ana sai da shi 17,000.
Na'am.
Da yawa 'yan ƙasan nan, musamman in ka je kudancin ƙasan nan, kullum sai ga ɗan kasuwa ina duba darajar dala da naira. Idan dala ta ƙaru, in ya so shi a 17, a lokacin dala tana 600, yanzu dala tana 700.
Na'am. Eh.
Idan sai ya buga ya ga percentage nawa ne zai ƙaru a takalmin nan.
To.
Ga shi fa ya so shi ne a lokacin dala tana naira 600, yau tana da sauƙi, sai ya buga shi a kuɗin yanzu, sai ka ga wataƙila ya zama 20,000 takalmin.
Tana da sauƙi. Sosai.
Da 17 ne, kuma a 17 ɗin fa zai ci riba, wataƙila zai ci riba 2,000.
Eh. Na'am.
Ya so shi a 15, zai sai da shi 17. Amma in ya ji dala ta ƙara, sai ya ƙara maka takalmin kuɗi.
Sai ya ƙara shi ma.
To kaji ta inda 'yan ƙasa suke taimakawa kenan. Kana mar magana sai ka ji ya ce ai dala ta tashi, bayan kuma shi lokacin da ya siyo dalar ba ta tashi ta kai wannan ba.
Na'am.
Kamata ya sai jira sai ran da ya siyo ta a wannan rate ɗin, to sai da ita a wannan rate ɗin, amma ba zai jira ba. To kaji ta inda 'yan ƙasa suke shigowa kenan wajen lalata darajar naira ita ma.
Na'am. To ta ina yake shafan tattalin arzikin ƙasa ɗin gaba ɗaya, duk waɗannan abubuwan da ka lissafa?
Wato babban abin da yake shafan tattalin arzikin ƙasa, tun daga budget, idan ka kula za ka ga cewa idan aka yi pegging, aka sa budget a kaza za a kashe, to idan ta tashi sai ta rage darajar shi wannan kasafin kuɗin da aka yi, sai an nemo wani rara an cike daga wasu gurare, a cike wannan giɓin.
Cike wannan giɓin.
To shi wannan rarar kullum sai an turara gefe kafin a samo shi a cika shi. Yana baddala al'amuran gwamnati sosai, kullum yana ɓata musu lissafi.
To ko sace kuɗi yana iya taimakawa wajen samun naƙasu ga tattalin arziki?
A ƙwarai kuwa, sosai sosai.
Na'am.
Wannan yana taimakawa ƙwarai da gaske.
Wajen misali idan aka ce an aro, an ciyo bashi, maimakon a zo a yi ayyukan da ake ganin cewa za a biya wannan bashin. Amma idan muka duba waɗannan basuka da ake, musamman na cike wannan gibi ɗin da ake ta yi, ba ka ganin cewa yana ƙara taimakawa wajen haɓakan tattalin arzikin ko kuma ƙasa yake?
Wato in dai ka duba a ƙasar nan, a kullum ƙara ƙaruwa kuɗin shiga suke wa na gwamnati, amma kullum ƙara lalacewa al'amuran suke yi, kuma gwamnati tana kuka da rashin kuɗin duk da wannan rancen da suke yawan karɓowa. Yanzu idan ka duba, kullum muna maganan nan, hukumomi da suke tarawa ƙasa kuɗi tun daga Federal Inland Revenue zuwa irin su hukuma ta custom da irin su Port Authority da manya-manyan kamfanonin gwamnati da suke tara kuɗi, ba su taɓa tara kuɗi irin na wannan zamanin ba. Akwai kafa ta kuɗi da gwamnati take samu, wato ainihin kuɗi revenue da yake taho mata direct, wadda a da ko ina za ka je ka saka, ko izo wa gwamnati ko kar izo wa gwamnati, duka uwar ubansu ɗaya.
Na'am.
Amma tun da gwamnatin nan ta zo, akwai treasury, single treasury account ɗin nan.
Single Treasury account.
Ko da naira 20 ne, Hajiya Fatima, za ki saka yanzu, sai kin je kin saka shi a wannan single treasury account ɗin nan.
Na'am.
Saboda haka kuɗin ba inda yake zuwa kamar da da yake zaizayewa, yanzu wajen gwamnati ke zuwa kai tsaye, babu wanda yake taɓa shi. Amma da in ma'aikata ce, in custom ce za ka biya, sai ka biya su, sannan su kuma su ɗiba su baiwa gwamnatin. So da yawa kuma a wajen kafin a miƙa ɗin na a baiwa gwamnati, akan samu a ɗan yi wasu buƙatu, saboda an ba su izinin haka.
Na'am.
An ba su izinin idan sun karɓi kuɗin gwamnati, in akwai wasu buƙatu sun taso, amma ga iya adadi da za su iya ɗiba. To duk da haka lokaci akan shige adadin. To amma fa yanzu babu wannan.
Yanzu ko sisin kwabo ka saka wajen gwamnatin zai zo.
Wurin gwamnati kai tsaye.
Saboda haka duk wasu hanyoyi da ka sani na dodewar idda kuɗi ba zai kauce ya shigo a jikin gwamnati ba, yanzu wannan gwamnatin ta samu ta yi shi kuma yana aiki daram.
Mm.
Saboda haka wannan gwamnatin a daidai lokaci da ya kamata ta yi wa Allah godiya a kan cewa ita ce ta samu damar tattala arzikinta ba tare da sun zaizaye ba, kuma a wannan lokacin muka ji kukan ya fi na kowanne
Nasara. Mm.
Kowanne yawa.
Na'am.
yawa.
To amma kuma wannan ɓangare da misali da kake ta batun maganan gwamnati ne, ita lalle ta yi ƙoƙari kuma abun alfahari ne a wajenta. Ina karyewan wato karyewan darajar naira yake shafan kai talaka kuma kai tsaye?
E to ai kaga mun yi maganar ɗazu yadda ita dala idan ta tashi, tun da ita muke amfani yanzu officially, dole duk abin da za a siyo a yi lissafi da daral a daidai wannan lokacin.
Mm. Da dala. Mm.
Saboda haka shi ke kawo ai inflation ɗin, abin da ke cewa inflation, wato hauhawar farashi.
Na'am.
To hauhawar farashi kuma wa yake shafa? Ai talaka kai tsaye yake shafa.
Talaka yake shafa.
Shi sa abin da kake sayen shi bara 3,500 yanzu ya zama 7,000.
Subhana.
Saboda hatta su masana'antu musamman yanzu sai ka ce ai man gyaɗa a nan ake sarrafa shi. Saboda me? To man gyaɗan, diesel ɗin nan ya tashi, masana'antun da suke sarrafa shi, kuɗin kayan sarrafa shi daga ƙasashen waje ake shigo da su. Hatta galan ɗin da ake abin nan ɗin da ake zuba man a ciki roba ce.
Mai.
Robar kar ka ga muna da roba a ƙasar nan, duka chemical ɗin da ake kawowa a yi robar, in ka je kamfanin robar zaka ji suna kuka. Akwai kamfanin tabarma da a duk rana ina yin tabarma 10,000 a Kano, yanzu da ƙyar ake yin 3,000 saboda kayan aikin sun yi tsada, ba a iya shigowa da su.
Subhana.
To kaga tilas tabarma ta yi tsada.
Tilas.
Tabarmar da kake siyan ta 3,500 ta zama 7,000 yanzu, ta ƙara ninkawa saboda kuɗin kayan aikin ta yayi yawa.
Ƙwarai.
To kaji ta idda abin yake gangarwa kenan ya ƙare a gindin talaka. Shi gaba ɗaya komai ika kawo gindin talaka zai ƙare.
Subhanallah. Mm-mm.
Shi ne ike zuwa kasuwa ije ya sayayya. Kuma ita Najeriya komai nasa ɗaya yake yanzu, da shi talakan da mai kuɗin duk kasuwarsa ɗaya.
Lalle fa.
Sosai.
Duk ba wata a ce wannan ga kasuwar talaka da sauƙi ta mai kuɗi da sauƙi, a'a, shi duk kowa nan zai je isaya.
Ga ta mai.
Subhana.
To shi kaga wanda yake da abin hannun shi sai dai kawai iga tsadar, amma aljihun shi a cike yake.
Eh. Da kuɗi.
Eh, zai ciro sai dai ci a dala ba haka nake saya ba. To shi ko talaka ba zai iya cirowa saboda babu.
Babu shi.
Ka ji bambancin. To shi sa su masu wadata ba za su ji raɗaɗin ba.
Subhana.
Raɗaɗin a ƙarƙashin talaka yake ƙarewa.
Na to lalle.
Babu shi. Yanzu ka gana ta kukan ƙarin albashin nan. Shi ƙarin albashi dama wato yakan sa kuɗi ya ɗan wadata a cikin al'umma saboda masu karɓar albashin suna da yawa.
A cikin al'umma.
Kuma ka ba shi mai albashi kuɗi ba zuwa ike yake jibge shi ba, zuwa ike sai kayan buƙata, sai kasuwa ta yi washe-washe ta ana samun ɗan alheri, ana ta hada-hada.
Mm. Ya yi sayayya. Ana ta hada-hada.
Na je garin Kebbi ɗin nan, wani yake ce min yanzu haka garin har ya fara samun motsi saboda ɗalibai sun dawo.
Mm.
To 'yan kasuwa wadda hatta ɗan acaɓa wanda yana ɗaukan mutum 20 a rana, in gari ya ɗan shigo aka ɗan shigo aka ɗan cika, sai ka ga yana samun mutum 30,
Na'am. Mm.
An ƙaru eh.
ya ƙaru. To haka kasuwa take. To shi sa kake gani al'amura suke wadata in gwamnati ta sake kuɗi. Da zarar an tsuke bakin aljihu na gwamnati, to sai ya shafi talaka, shi ke fara samun abin.
Na'am. Eh.
Shi sa ko tattalin arzikin ne ya ɗan yi zazzaɓi ya ɗan yi mura, to talaka ne yake ji.
Mm. Na'am, lalle shi ne mura.
Lallai dai.
To yana gari Fatima a lokaci yayi.
Bari mu ɗan numfasa idan muka dawo.
Na'am, bismillah.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Kallon barkanmu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa mana kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun jin da muka wato karanto muku wasu kanin labarai da suka wakana, kama daga siyasa da abin shafi tattalin arziki da dai sauransu, inda kuma muka zo muka sanya muku fayafaye kuka nishadantu. Daga bisani kuma muka sanya muku wato tarihi da gami da tarbiyya, inda muka shiga wato kashi wato zagaye na ƙarshe a cikin shirin, wato tattaunawa da bako, wanda kuma bakon namu Dr. Babaji Babangidan da ke malami ne a jami'a, mai shari'a kan al'amuran da kullum da kuma fashin baki. To Fatima, barkamu da dawowa.
Barka ka dai.
To Dakta, barkamu da dawowa.
Barka da warhaka.
To alhamdulillah, kafin mu tafi muna tattaunawa ne a cikin shirin namu na dangane da faduwar wato darajar naira da kuma wato yadda yake shafan tattalin arzikin ƙasa da kuma yadda talakawa suke ji a jikinsu idan wannan abin ya faru, wanda mun ba da misali da ƙasar Ghana da kuma halin da suka tsinci kansu da kuma irin yanzu ma suna cikin halin, ba wai sun riga sun fita bane, sai dai a ce an ɗan rage. Zuwa yanzu wasu matakai ne ko kuma wasu shawari ne ya kamata gwamnati ta bi domin ganin cewa ta kawo daidaito? Domin gwamnati ita don wannan an shiga wannan matsalar ba damuwar ta bane, tana da kuɗin da ta iya zuwa ta je ta siyo, amma dai wani abu idan tana kashe miliyan 1 sai ta kashe ta ma ta kashe miliyan 2. Ma'ana yana ba baya shafanta ba, yana shafanta, amma ba ta jin shafan tunda ita tana da abun da ta bayar. Amma talakawa idan wannan abun ya faru, na tabbata yanzu ma tun daga lokacin da matsalar ta faru akwai wanda da suna cin abinci sau uku a rana amma yanzu ba sa iya ci. Wasu suna ci sau biyu amma yanzu ba sa iya ci. Wasu suna iya ɗinka sutura sau uku, sau huɗu a wata ko kuma a shekara, yanzu ba sa yi. Wasu suna iya canza motocinsu a wata 2, wata 3, yanzu abun ba sa. Duk wannan abun ya shafi wannan tsarin rayuwarsu. Wani wasu hanyoyi ya kamata kake kamata a bi?
Wato duk masu sharhi, musamman manyan masu sharhi a ƙasar nan, sun daɗe suna faɗa, amma har yau babu wanda ya taɓa kula su. Shine ita gwamnati a gaskiya wannan karan mun samu wani irin canji, wani irin yanayi da ita wannan gwamnatin APC ta zo da shi. Wato ba ma kawai Najeriya ba, ƙasashen duniya duk lokacin da aka ce an samu wato wa rashin biyan buƙata dangane da abin da ya shafi gudanarwa, ba kawai tattalin arziki, gefen tattalin arziki ba, a'a, gudanarwa gaba ɗaya na ita al'umma ƙasa gaba ɗaya, yawancin abubuwan da ake shine canje-canje. Canje-canje kuma kawai ba na manufofi da tsare-tsare kawai ba, har da su mutanen da suke gudanar da ita wato system ɗin, ainihin shi tsarin. Yanzu misali da yake faruwa tsakanin wata 2 zuwa 3 yanzu, abin da yake faruwa a ƙasar Ingila, su ma Ingilan sun samu wannan fitina ta tattalin arziki, wanda sati mai zuwa aka cire Kwarteng, wani baki wanda yake shine mai kula da harkar tattalin arziki. Nan da nan aka canza shi. Yanzu ita Truss ɗin gata ita kanta ita ma ta dole ta ja baya, ita sabon prime minister da aka naɗa. Duk wannan wato hanya ce da ake ɗauka da za a gane cewa lallai gwamnati ta damu da halin da ake ciki na rashin Kyautatuwar al'amura.
Na'am.
Amma za ka tarar a Najeriya wannan gwamnan Central Bank tun da ya hau, duk da dama shi wannan traditionally, wato a al'ada an saba yakan daɗe har ya gama tenuwa ɗin shi sannan ya tafiyarsa. Wannan ba wani abin damuwa ba ne. Amma kamar minista ta kuɗi, kana ga tana nan tuntuni, ba wanda ya taɓa cewa saboda me baiwar Allah nan tana gurin nan, abubuwan nan suna ta cabewa kullum, ƙara lalacewa suke yi, a canza hannu mana. Ba a yi haka ba. Wanda kuma a gaskiya duk duniya ba inda ake haka. Ko da ƙasashe da ake irin mulkin malukiya irin su Saudiya da sauransu, ana canje-canje. Wannan Salman da ya zo, gaba ɗaya garan bawul yawa ƙasar Saudiya, ya ciccire tsofaffin hannu duk ya kawo samari saka, ya caccanza policies da sauran tsare-tsare. Wannan shine muka sani. Wannan kuma so da yawa ma hatta wasu ƙasashe da suka ci gaba, su kansu wanda suke riƙe da mukaman, su kansu idan suka ga cewa abin yaƙi ci yaƙi cinyewa, rubuta takarda suke su ce da Allah ya haƙuri, su kuma ba da haƙuri, eh, su ce sun yi murabus, da Allah wani zo ko Allah zai sa ya dace.
Sun yi murabus.
To wannan abu shine muka rasa a nan ƙasar. Amma policies ai an canza su, an canza wato manufofi na gyara tattalin arzikin, tsare-tsare da yawa ba su yi aiki ba.
Tsare-tsare.
Sannan kuma abu na biyu, har yanzu dai dole mu dawo zancen bashin nan. Mutane da yawa ba su sani ba, shi wannan bashi idan kuka karɓo shi, to ba wai zuba muku ido za a yi ba. Su wanda suka baku bashin nan, ƙarshe da ku da su za a riƙa sarrafa wannan kuɗin, saboda akwai ka'idoji da ake ba da shi na wannan bashi cewa za ku sarrafa shi akan al'amura kaza.
To. Eh.
Saboda haka za ku riƙa sanar da su lokaci lokaci yadda kuka yi da wayannan kuɗaɗe. Dalilin shi ai bashin ba lokaci da ake zungo muku ba, sakowa suke yi.
Mm.
Idan ku gama da wannan tranche din, sai ku ce to mun gama, kuma ga abubuwan da aka yi da su, sai ku karo, sai a karo.
Mm.
To idan suna karo wannan, akwai safety valves, wato hanyoyin toshe baraka da suke ba ku shawara, saboda kuɗin su ne.
Na'am.
Ai kai ba zan baka kuɗi ba, Malam Abdul Fattah, za ka yi kasuwanci, mun yi akan za ka yi kasuwancin rogo, na ji ka koma gyaɗa. Saboda haka da na ji an ce za ka bar harkar rogo, zan ci a Malam Fata, ai rogo muka zance da kai, ni kuma na san rogo ya fi tafiya a kasuwa, amma ka koma gyaɗa.
Lalle.
To haka muke tare da su, kullum suna gaya mana ga abin da ya kamata a yi. To shi isa wa'ancan gwamnatoci da muka yi zance a baya suke cin karensu ba babbaka. Su suke tsara yadda suke so su tafiyar da tattalin arzikinsu ba tare da wasu shawarwari da ƙasashen da suka ba da bashi ba. To yanzu waɗanda suka ba mu bashi sun zuba ido suna kallon abin da muke yi.
Na'am.
Saboda haka irin wannan sharp corners ɗin da ake, wannan cutting corners ɗin da ake a baya ba zai yiwu ba yanzu.
Eh.
Dama ai wancan gwamnatocin na baya sun sha shiga irin waɗannan halayen. Amma da yake su isu suke, suna zama su sanya da za a yi a buge nan, a rushe nan, a toshe nan, a doɗe nan.
Su ya su, 'yan ƙasa wasu masan.
Su su ba san ma an yi ba. To shi sa aka riƙa samu daga ta tashi sai ta daga 1999 zuwa 2000, zuwa 2015, dududu ba a samu ƙarin faɗi, wato tashin
Daraja, faɗa, karyewar darajar naira da tashin faɗi.
dala karya ya kai kashi 30 ba, wato percentage kenan a cikin 100 bai kai ba.
Na'am. Na'am.
Saboda in ka kula ko a 1999 din ta kai 100 din, amma har zuwa 2015 a 180 take. To daga 'yan wannan shekara 7 din shine ta wannan mummunan tashin, ta riƙa tashi har ta kawo har ya zama to ma gwamnatin yanzu ta zama baya ɗaɗa ta da ƙasa, zancen baya damunta, sai dai kawai 'yan ƙasa su yi ta ji a jikinsu.
Subhana. Baya damunta. Subhana.
Amma ita gwamnati kusan kamar ta ma rasa yadda za ta yi. Yanzu an taɓa waye taɓa tsammanin cewa a ƙasar nan za a hana bureau de change na 'yan canji gaba ɗaya fa? Sai da ƙwace lasisin su gaba ɗaya, aka rufe su.
Aka rufe su.
Wanda kuma wannan an daina yanzu? Ba a daina ba, saboda mafarki ne, ba zai yiwu ba.
Ba a daina ba.
To wannan shine wannan abin da ya sa muka ba da misali da wannan, shine wanda kowa yake gani. Akwai abubuwa da suka yi irin waɗannan kurakurai wadda gashi nan an ce an yi a doka amma kuma ba sa aiki.
Mm. Mm.
Na'am.
To wannan shi yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa har yau aka kasa gano bakin zaren.
Mm.
Na'am. To zuwa yanzu waɗannan faɗuwar darajar naira da kuma tashin farashin dala ɗin a Najeriya yana da alaƙa da riƙon sakainar kashi da gwamnati ta yi musamman, ko kuma a ce hukumomin da abin ya wato ya shafa, misali a ce musu akwai riƙon da suka yi masa na sako-sako da irin wannan, ana buƙatar canje-canjen hukumomi ko kuma ma'aikata?
Ai in baka manta ba, tun gwamnatin soja suka fito da wani tsari na economic team.
Na'am.
Tun soja za a samu ƙwararrun masana harkokin tattalin arziki, sai a yi kwamiti, sai a saka su.
Na'am.
To su ne za su riƙa tsare-tsaren da za su riƙa ba wa gwamnati shawara akan abubuwan da za a yi. Wannan tana da shi ita ma wannan gwamnati, amma ba shi dama ne ba a yi ba, ko ba shi muhimmanci kamar yadda sauran gwamnatocin baya suka yi.
Na'am.
Yanzu akwai wasu gurare ma da wasu gwamnatocin suka yi a baya aka rushe su. Yanzu ina National Planning Committee, abin nan, me yake sunan shi, National Planning Committee ne ko wane ne? Parastatal ne mai zaman kanshi. Yanzu an rushe shi, an haɗa shi da Ministry of Finance, babu shi.
Finance.
To irin wa'annan wannan gwamnatin da ta zo duk ta rushe su, ya zama to ba sa aiki. Yanzu shi wannan National Economic Team din ai akwai shi, wanda mataimakin shugaban kasa shi ke jagoranta shi.
Farfesa Osinbajo.
Eh, shi ke jagoranta shi. Amma kana jin karsashin su, kana jin motsin shi? Babu. To in dai babu irin wannan muhimmancin da za a bawa shi wannan ɓangare na tattalin arziki, dole a sami irin wannan.
Na'am.
Ba wai kawai zancen canje-canje ma da muka yi magana a baya na kan cewa wanda aka gani sun gaza a canza su ba. Wannan mun haƙura matan da ba zai yiwu ba. To ya zamanto a samu ƙwararru mana su zo su zauna, wanda an san su ƙwararru ne akan wannan ɓangaren, fitattu sosai.
Na'am.
Haka aka riƙa yi a gwamnatin baya. Tun zamanin Abacha aka fara wannan.
Na'am.
Akwai wani Professor Aluko, Sam Aluko, sananne ne sosai, wanda ya shahara sosai akan zancen tattalin arziki.
Eh, Sam Aluko. Na'am.
Da shi Abacha ya dogara da kuma manya irin wa'annan suka riƙa fito da hanya. Tun kafin Abacha haka Babangida ma yayi haka, aka samu to aka yi ma a gwamnatin soja, bare gwamnatin farar hula.
Na'am.
Kuma ana ƙara samun ƙwararrun fiye da da. Yanzu a cikin wannan gwamnatin wane ne wani ƙwararre akan harkar tattalin arziki wadda an san shi fitacce ne? Daga kama daga gwamnan Central Bank ɗin har zuwa Ministry of Finance ɗin.
Na'am. To.
Ministry of Finance ɗin tana nan fa, aikinta take a matsayinta na kowane ministry. Sai dai consultancy da suke ba wa ayyuka wanda za su yi, wanda dama kuma dole ne sai da wannan, saboda wasu ayyukan ba za su iya ba dama sai an ba su wa'annan consultants.
Na'am.
To amma shi wannan ainihin kwamiti ɗin wanda shugaban kasa, mataimakin shugaban kasa ke jagoranta, a ga karsashin shi, a ga motsin shi, a ji irin kudurori da yake fitowa da su kullum yau da gobe, da za a samu wannan, ai kaga in ma an ba a samu biyan buƙata ba, an san cewa to lallai kam wata barakar daga wani guri take.
Na'am.
Amma wannan kwamiti da rashin shi ko kuma rashin wato motsin shi, dan ba za a ce babu shi ba, rashin motsin shi ya taimaka wajen hana ruwa gudu dangane da samun kyakkyawan tattalin arziki.
Na'am. To daga ƙarshe muna da minti 2 da ya rage mana, amma ya cewa wannan gwamnati a cikin watanni da suka rage mata akwai hanyar da ta bi ta ɗinke wannan baraka?
Ɗaya.
Wato gaskiya sai dai kuma abin da muka sani a ƙasar nan, yadda muka saba da shekara biyun farko da shekara biyun ƙarshe, gwamnatocin siyasa suna mai da hankali ne kan harkar zaɓe. Idan suka shigo shekarar farko ma kar ka koye su, saboda ka ga ma wannan gwamnatin baka manta ba, watan ta 7 bata ministoci ba, ana ta kai kai ruwa rana.
Ministoci ba.
To yaya kake tsammani kuma yanzu ana zancen yadda za a je a ci zaɓe? To shi ma yana nan a gaban, saboda haka sai ka tarar manya-manyan ayyuka duk sun kau da kai a ciki.
Lalle kam. An tsaye da su.
To wannan kenan. Amma abin da muka sani shi cewa dama ai manyan abin nan sun faɗa. Kaga tsohon sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi ya faɗi za a faɗa wannan halin, kuma ya kawo hanyoyi da za a bi. Kaga ba abu wannan hanyoyin ba. Tsohon gwamnan Central Bank, gwamna a yanzu Soludo, gwamnan jihar Anambra ko, ya kawo wannan, ya ce za ta faru kuma ga hanyoyi da ya kamata a ɗauka.
Na'am. Eh.
Kaga ba a saurare shi ba, kuma yana nan da ran shi.
Na'am.
Kaga Okonjo Iweala ta ba da wannan shawarar cewa za a shiga wannan halin, amma ga hanyoyi da za a bi.
Ta ba da wannan. Ba a saurare ta ba.
Kaga ba a saurare ta ba. To saboda haka in dai har akwai irin wannan a ƙasa, amma kuma aka tarar cewa ana cikin wannan halin, kuma waɗannan mutanen suna raye, kuma an san su, kuma an san sun riƙe ragamar mulkin nan, sun zauna a guraren nan, kuma su suka yi wannan hasashen, kuma hasashen su ya tabbata, amma a ce har yau ba a yi amfani da shawarwarin da suka bayar ba, ka san ba a yi niyyar gyara ba.
Gaskiya ne. Ta muna godiya sosai.
To Allah ya kyauta.
Ta Fatima gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance da kuma shirin na Afirka gari ya waye, kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Dubu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, an da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, inda mu ne wato Fatima da Abdul Fattah za su ke muku ban kwana, sai kuma ranar Litinin idan mai kowa mai komi ya kai mu. Kasancewar gobe Juma'a za mu je mu hutun ƙarshen mako kamar yadda muka saba, inda Umar da Fa'iza za su ci gaba da ragamar wato dukkanin shirye-shirye za su ringa zuwa muku tsakanin yau zuwa gobe.
A sai shi kuma bakon namu Dr. Babaji Babangida, wanda yake malamin jami'a ne kuma mai sharhi akan al'amuran da kullum. Sai abokan aikinmu da suka taya mu aikin ya zo muku, wato akwai wato Maryam tare da Alex da suka taimaka wajen wato a kawo muku abin shafi kyamara da dai makamantansu. Sai kuma wato Emino da ya tace mana shirin, sai kuma Terry da Mushud da za su naɗa mana shirin a faifai, tare da fatan zamu ne cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Amin. Hajiya Fatima, sun da aiki.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa.